يا الطارش يا المعنى خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا منا إن صفنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يقول إلا حقا، ولا يعد إلا صدقا، ولا يأمر إلا رفقا، فعابده يعز ويرقى، وجاحده يذل ويشقى. والصلاة والسلام على من بعث بالحنيفية السمحة والإبراهيمية الشاملة، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan fili namu na dausayin kyawawan halaye da ɗabi'u na mumini, ina muku maraba da sake saduwa da ku a wannan fili mai tarin albarka. Insha Allahu za mu ci gaba da darasinmu daga inda muka tsaya sati da ya gabata. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan as-sidqu, gaskiya. Menene matsayinsa a shari'ar musulunci, kuma me ya kamata musulmi ya kasance a kai a cikin rayuwansa? Ya kamata a samu musulmi ya zamo mai gaskiya, mai faɗan gaskiya, mai karɓan gaskiya, mai aiki da gaskiya, ko kuma saɓanin haka ya kamata a samu musulmi? Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi, kamar yadda aka taɓa yin tambaya wa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cewa a yakunul mu'minu jabanan, cewa ya manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka, shin mumini zai iya zamowa matsoraci? Ƙala na'am. Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce eh, mumini yana iya zamowa matsoraci. Ƙila lahu, aka sake tambayan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a yakunul mu'minu bakhilan, shin mumini yana iya zamowa marowaci? Ƙala na'am. Annabi ya ce eh, mumini yana iya zamowa marowaci. Ƙila lahu, aka ce wa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a yakunul mu'minu kadhaban, shin mumini yana iya zamowa maƙaryaci, mai yawan yin ƙarya a rayuwansa? Ƙala la. Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce a'a, mumini baya zamowa maƙaryaci. Mumini baya zamowa maƙaryaci, in dai mumini ne na gaskiya, to baya ƙarya a rayuwansa. Duk abin da zai faru, in dai mutum mumini ne, to ba zai yi ƙarya ba. Duk abin da zai same shi sai dai ya same shi, amma ba zai yi ƙarya ba, zai faɗi gaskiya komin ɗacinta kuma ma kowane ne. To wannan yana da matuƙar muhimmanci a kai, kamar yadda wani ya zo shi ma ya yi tambaya ɗin har yanzu ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cewan tsakanin zina da sata da shan giya da ƙarya, wanne ne a ciki zai bari? Dukkansu abubuwa ne munana, ba wanda musulunci ya yadda da shi. Musulunci ya haramta zina, ya haramta sata, ya haramta shan giya, ya haramta ƙarya. Amma wanne ne ya fi illa ga mutum a rayuwansa da kuma al'umman da yake raye a ciki? Aka tambayi Annabi wanne ne mutum zai bari a cikin wa'innan abubuwa laifuffuka manya-manya guda huɗu. Sai Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce ya bar ƙarya, ya bar ƙarya. To saboda haka wannan mutumi ya tafi yana ganin kaman an ba shi dama ya je ya yi zina, ya je ya sha giya, Ya je ya yi sata. Sai da ya tafi ya je yana son ya yi zina, sai ya tuna alkawarin da yake tsakaninsa da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cewa to yanzu idan ya je ya yi zina ya dawo Annabi ya tambaye shi, ya faɗi gaskiya ne ko ya yi ƙarya? Ya ga ba zai iya yi ya zo kuma ya ce ma Annabi bai yi ba, saboda haka ya haƙura ya fasa zinan. To haka ma ya je ya yi tunanin sata, ya tuna idan ya zo Annabi ya tambaye shi zai yi gaskiya ne ko zai yi ƙarya, ya ga ba zai iya yin ƙarya wa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba, ya haƙura ya bar satan. Haka shan giyan. To saboda haka yana da matuƙar muhimmanci wannan darasi namu na yau, as-sidqu, gaskiya. Allah ya ce lissidqil kamili fil aqwali wal ahwali wal a'mali manzilatun rafi'a. Gaskiya cikakkiya a wajen zantuttuka da wajen yanayi na rayuwa da halaye da ayyuka da za a aikata, to cikakkiyar gaskiya tana da matsayi wanda shike mai girma. Fihi tamayyaza ahlun nifaqi min ahlil iman. Da wannan al'amari na gaskiya ne munafukai suke bambantuwa daga masu imani. Da gaskiya ne ake iya bambance tsakanin munafiki da mai imani. Wa sukkanil jinani min ahlin niran. Ta hanyar gaskiya ne ake iya bambance tsakanin mazauna cikin gidan aljanna da kuma mazauna cikin gidan wuta. Ta hanyar gaskiya ake bambance su wane ne suka cancanci tafiya aljanna, su wane ne suka cancanci tafiya wuta. Wa huwa saifullahi fi ardihi. Gaskiya ita ce takobin Allah a gidan duniyansa, allazi ma wudi'a ala shay'in illa qata'ahu. Ba a ɗora wannan takobin na gaskiya ɗin akan wani abu face sai takobin gaskiya ta tsinka shi, sai ta yanka abun. Kowane irin abu ne aka ɗora takobin gaskiya a kai, to wannan takobi na gaskiya sai ya tsinka abun, sai ya yanka shi. Wala wajaha batilan illa ardahu wa sara'ahu. Wannan takobi na gaskiya baya fuskantan ƙarya, ba a fuskantan ƙarya da shi face sai ya halaka shi, ya kada shi. Ma'ana duk wanda ya riƙi gaskiya, idan ya yi karo da mai ƙarya, to shi mai gaskiyan nan shi yake da rinjaye, shi Allah zai ba shi nasara. Man sala bihi lam turadda saulatuhu. Wanda duk yake kai hari da gaskiya a cikin rayuwa, to babu wanda ya isa ya mayar masa da harin da ya kai da kalmar gaskiya. Wa man nataqa bihi alat alal khusumi kalimatuhu. Wanda duk yake magana da gaskiya, to kalmarsa ita ce kullum take ɗaukaka akan abokan hamayyansa. Wanda duk ya yi riƙo da gaskiya, kalmarsa kullum ita ce a sama na abokan hamayyansa wanda ba su yi riƙo da gaskiya ba, kullum su ne a ƙasa. Shi ya sa ma a Hausa ake da karin magana cewa gaskiya dokin ƙarfe, kowa ya hau ki ba shi nadama. Wannan karin magana ne da Hausawa suke amfani da shi, cewa gaskiya dokin ƙarfe ne, babu mai karya ta, kuma duk wanda ya hau wannan dokin to ba yin nadama a duniya da kuma lahira. Fa huwa ruhul a'mali. Malam ya ce gaskiya shine ran ayyuka gaba ɗaya. Wa mihkul ahwali, shine manuniya ga dukkan ayyuka da yanayi na rayuwa. Alhamilu ala iktihamil ahwali. Gaskiya shi ke sa mutum ya kutsa cikin abubuwa masu ban tsoro. Amma idan mutum ya yi riƙo da gaskiya, To shi baya jin tsoron ababen tsoro. Shi yasa har yanzu Hausawa suke cewa ciki da gaskiya wuƙa baya huda shi. Wal babu allazi dakhala minhu alwasiluna ila hadarati dhil jalali. Gaskiya shine ƙofan da ta wannan ƙofan ne wanda suke samun daman isa gaban maɗaukaki Allah subhanahu wa ta'ala. To ta wannan ƙofa na gaskiyan ɗin suke shiga su samu isa zuwa gaban Ubangiji maɗaukaki. Wa huwa asasu bina'iddin. Gaskiya shine ginshiƙin gina addini. Da gaskiya ake gina addini. Akan gaskiya ginshiƙin addini yake ginuwa. Wa amudu fustatil yaqin. Gaskiya shine ginshiƙi na gina tantin yaƙini. Da gaskiya ne tantin yaƙini yake zama ya zauna daram, babu wani abun da zai girgiza shi. Wa darajatuhu taliyatun li darajatin nubuwa. Matsayin gaskiya yana biye ne da, ko darajan gaskiya yana biye ne da darajan annabta. Daga darajan annabta sai darajan, mu ci gaba ko? Wa huwa asasu bina'iddin. Gaskiya shine ginshiƙin gina addini. Wa amudu fustatil yaqin. Gaskiya shine ginshiƙi na gina khaima na yaƙini. Wa darajatuhu taliyatun li darajatin nubuwa. Matsayi da daraja na gaskiya shi yake biye da daraja da matsayi na annabta. Allati hiya arfa'u darajatil alamin. Wanda ita annabta ita ce mafi ɗaukakan darajoji gaba ɗaya na halittu bayin Allah. Babu wani matsayi da daraja da ke da sama da darajan annabta. To gaskiya darajanta shi yake biye da daraja na annabta. Wa min masakinihim fil jannat. Daga cikin irin masaukai da guraren zama na wanda suka yi riƙo da gaskiya a cikin gidan aljanna. Tajril uyunu wal anharu ila masakinis siddiqin. Marmaro na idandunan ruwa da koramu suna gudana zuwa masauki da wuraren zama na mutanen da suka kasance siddiƙai masu tsananin gaskiya. Kama kana min qulubihim fi hadhihi dari madadun muttasilun wa ma'in. Kamar yadda a rayuwar duniya suka samu daga cikin zukatansu suke samun ƙarfafawa wanda shike baya tsinkewa daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki. To su wane ne as-siddiqun? Wasu irin mutane ne ake ce musu su siddiƙai ne? Kamar yadda kowane musulmi da ma wanda ba musulmi ba amma yake karanta tarihin musulunci ya san cewa ana kiran Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu as-Siddiq. To menene ma'anan wannan kalma ta as-Siddiq ko siddiqiyya? Siddiqun su ne mutanen da suka kasance suke da kamalul inqiyadi lirrasuli sallallahu alaihi wasallam wa kamalul ikhlasi lillahi ta'ala. Wa'innan mutanen su ne ake ce musu siddiƙai, wanda suke da cikakken miƙa wuya da ba da kai ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suke da cikakken ikhlasi na duk abubuwan da suke kullawa a zukatansu da abubuwan da suke aikatawa. Suna da cikakken ikhlasi da tsarkake niyya ga Allah Maɗaukakin Sarki. To waɗanda suka haɗa waɗannan sifofi su ne ake kiransu siddiƙai.
Wa qad amara Allah subhanahu wa ta'ala ahlal iman, Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni ma masu imani gaba ɗaya. Duk wanda ya ce shi mai imani ne, ya imani da Allah, ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya imani da Alƙur'ani, ya imani da ranar tashin kiyama, ya imani da mala'iku, ya imani da aljanna, ya imani da wuta, ya imani da tashin kiyama. Duk waɗanda suka kasance masu imani, Allah ya yi musu umarni gaba ɗaya, yake cewa an yakunu ma'as sadiqin, cewa su kasance tare da masu gaskiya. Allah ya yi umarni, in ka ce kai mai imani ne, in kin ce ke mai imani ce, to Allah ya yi umarni cewa a rayuwanka ko a rayuwanki lalle ne a kullum ka kasance ko ki kasance tare da masu gaskiya. Kin san su ko ba ki san su ba, 'yan garinku ne ko ba 'yan garinku ba, 'yan jihanku ne ko ba 'yan jihanku ba, 'yan ƙasanku ne ko ba 'yan ƙasanku ba, matuƙan su ne akan gaskiya, to Allah ya yi umarni da a kasance tare da su. Babu dalili a wajen mumini wanda ya ce yana da imani, ga gaskiya nan ya sani, ga wanda yake da gaskiya nan ya sani, amma ya ƙi kasancewa tare da shi, ya ƙi tsayawa tare da shi, ya ƙi goyon bayansa, ba don komi ba, don saboda shi ba ɗan garinsu ba ne, ko don saboda shi ba ɗan jihansu ba ne, ko don saboda shi ba ɗan fatinsu ba ne. To Allah Maɗaukakin Sarki ya mana umarni, kuma ba mu da zaɓi in dai mun ce mu muminai ne, mu masu imani ne, to Allah ya mana umarni da lallai a kullum a koyaushe mu kasance tare da masu gaskiya. Wa khassal mun'imu alaihim bin nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Allah Maɗaukakin Sarki mai baiwa mai ni'ima ga bayinsa ya keɓe waɗanda suke kasancewa tare da gaskiya, tare da masu gaskiya, sai ya keɓe su da kasancewa tare da annabawan Allah da siddiƙan mutane da wanda suka yi mutuwan shahada da shauran mutanen ƙwarai. A ina Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi wannan? Faƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kira ta musamman daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki, bai kira mutanen duniya gaba ɗaya ba, bai ce ya ayyuhan nasu ba, ya keɓe muminai su kaɗansu wanda suka ce sun imani, ya yi musu kira ta musamman, special kira. Ya ce, ya ku waɗanda kuka kasance masu imani, ittaqullaha, ku dinga jin tsoron Allah, ku dinga kiyaye dokokin Allah, ku dinga nisantan abin da Allah ya haramta. Sannan bayan haka Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya a koyaushe, a kowane hali, a kowane yanayi. Ko da kuwa kasancewa tare da su zai ja maka rasa ranka, kamar yadda za mu gani gaba insha Allahu ta'ala cikin karatu. Ka kasance tare da masu gaskiya, ko ka san su ko baka san su ba, ko kana son su ko baka son su. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu a matsayinmu na musulmai. Musamman zan ja hankalin 'yan uwanmu musulmai waɗanda suke lauyoyi da alƙalai. Za ka ga mutum musulmi ne, lauya ne, sana'ansa kenan, ya karanta fannin karatu na law. Mutane su zo su kawo masa kes, su ɗauke shi a matsayin lauyansu, ya san cewan ba su da gaskiya wanda suka ɗauke shi, amma haka zai je kotu Ya tsaya ya yi ruwa ya yi tsaki, ya kare su, alhalin ya san cewa ba sa kan gaskiya. Ko kuma wani lokaci za ka samu musulmi lauya yana matsayin lauyan gwamnati ne, ya san cewa gwamnati ita ce azzaluma, ita ce ta yi zalunci, ita ce ta tauye hakkin mutane, amma ya je kotu ya tsaya ya dinga kare kotu, ya murɗe wuyan gaskiya, ya karya, don a daɗa tauye ma mutane bayin Allah haƙƙoƙinsu. To duk musulmin da yake wannan, ya san cewa yana jefa kansa cikin matsananciyan hatsari. Yana jefa kansa cikin matsanancin hatsari, kuma ya saɓa umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi. Ya yi watsi da kira da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, kira ta musamman zuwa ga masu imani. Kenan kaman yana nuna cewa bilisani halihi la bilisani maƙalihi, da abin da yake aikatawa a aikace yana nuna kaman cewan shi ya fidda kansa daga cikin sahun muminai da Allah ya yi musu wannan kira, ya ba su wannan umarni, ya ce shi baya cikinsu. Action speaks louder than voice, haka Turawa ma suke cewa. Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqin, ku muminai masu imani ku kasance tare da masu gaskiya. Idan mutane ne suke rikici a tsakaninsu, mara gaskiya ya zo ya ɗauke ka a matsayin lauya, ka gaya masa cewa ba zan je in tsaya maka ba don na fahimci ba ka da gaskiya akan wannan kes. Wannan shine zai kuɓutar da kai, ya tsiratar da kai gaban Ubangiji a ranar kiyama. Amma in don son kuɗi da abun duniya ka karɓi kuɗinsa, ka je ka ɗaure masa gindi, ka sa aka ƙwace haƙƙin wani ko aka hana wani haƙƙinsa, aka bashi bayan shine marar gaskiya, shine mai laifi, shine azzalumi, ka je da iliminka da sana'an da ka koya, ka je ka ɗaure masa gindi, to sai ka tanadi abin da za ka je ka gaya ma Ubangiji a ranar kiyama. Haka idan ka kasance lauyan gwamnati, ka ɗaure ma gwamnati gindi, aka ci gaba da tauye haƙƙin mutane ko aka ci gaba da hana mutane haƙƙinsu, saboda kai ka iya murɗiya, ka iya jujjuya har hanyoyi na law, na shari'a, na dokoki, za ka sa a hana mutane haƙƙinsu don ka samu gindin zama a cikin gwamnati, to ka tanadi amsan da za ka je ka ba da Ubangiji a ranar kiyama, da kai da wanda suke shugabancin gwamnatin gaba ɗaya. Dan Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya, ko kun san su ko ba ku san su ba, ko kuna son su ko ba kwa son su. Wannan shine umarni da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a wannan aya cikin Suratu Tauba. Wa ƙala ta'ala, har yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya sake cewa a cikin wata aya daban a cikin Suratun Nisa'i, wa man yuti'illaha war rasula fa ula'ika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wanda duk ya yi biyayya ma Allah, ya yi biyayya wa manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah ya ce to wanda suka sifantu da wa'innan sifofi na yin ɗa'a wa Allah da yin ɗa'a wa manzan Allah, to lalle irin wa'innan mutane suna tare da wanda Allah ya yi musu ni'ima, za su kasance tare da wanda Allah ya yi musu baiwa daga cikin annabawa da siddiƙai da wanda suka yi mutuwan shahada da shauran mutanen ƙwarai. Duk wanda ya yi ɗa'a ma Allah da manzan Allah zai kasance tare da wa'innan manya-manyan mutane a ranar kiyama. Allah zai ba shi masauki tare da su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yin ɗa'a wa Allah da manzansa, ko da mu samu rabo na samun zama tare da wa'innan manya-manyan mutane a ranar kiyama, a cikin masauki wanda shike mai daraja a cikin aljanna ta Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Sai malam ya ce, to fahum ahlur rafiqil a'la.
Waɗanda suka sifantu da yin ɗa'a wa Allah da manzon Allah za su kasance tare da wa'innan manyan bayin Allah, su ne iyalan babban masauki da wurin zama. Malam ya ce wa hasuna, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wa hasuna ula'ika rafiqa a cikin ƙarshen wancan aya. Madalla da kasancewan mutum ya samu zama abokin tafiya da abokin zama tare da wa'innan manya-manyan mutane. Wala yazalu Allahu yamudduhum bi an'umihi wa altafihi wa mazidihi ihsanan minhu wa tawfiqa. Domin Allah Maɗaukakin Sarki baya gushewa yana ƙarfafa irin wa'innan manyan mutane da suka yi masa ɗa'a, suka yi ɗa'a wa manzansa. Allah yana bayi gushewa yana ƙarfafa su da ni'imominsa da tafsasawansa da ƙarin kyautatawansa da gamo da katar da yake musu a cikin rayuwa gaba ɗaya. Walahum martabatul ma'iyya ma Allah. Kuma bayan haka wa'innan mutane masu riƙo da gaskiya, masu faɗan gaskiya, masu yin aiki da gaskiya, suna da wani daraja, wata daraja ta daban na kasancewa tare da Allah. Kamar yadda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce cikin wani hadisi nasa, tuba lissabiqina ila dhillillah alladhina idza u'tul haqqa qabiluhu wa idza su'iluhu badhaluhu walladhina yahkumuna lin-nasi ka hukmihim li anfusihim. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce aljanna ta tabbata ma wanda suke rige-rige wajen shiga inuwar Allah Maɗaukakin Sarki. Aljanna ta tabbata gare su na ƙoƙarin rige-rigen da suke yi shiga cikin inuwar Allah. Sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi defining ɗin su wane ne wa'innan mutane masu ƙoƙarin rige-rige shiga cikin inuwan Allah ɗin. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan. In Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muna cikin rayayyu, sati na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
طارش يا المعنى خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا منا.
All across ocean and land,